Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce babu wanda zai ja da Gwamna Abba Kabir Yusuf, kuma tuni jam'iyyar APC ta samar da daidaito ga dukkanin waɗanda ke shirin yin takara a cikinta. Matatar mai ta Dangote ta sake ƙara farashin litar mai bayan rage farashi na wucin gadi da ta yi saboda bikin ƙarshen shekara. Hedikwatar tsaro a Najeriya na binciken wasu manyan jami'an soji 16 da ake zargi da hannu a kitsa juyin mulki a Najeriya. 'Yan bindiga da suka yi garkuwa da masu bauta a wata coci a jihar Kaduna sun buƙaci a ba su naira miliyan 250 da kuma babura 20 a matsayin fansa. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Talata, 8 ga watan Sha'aban shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 27 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce babu wanda zai ja a takarar Gwamna Abba Kabir Yusuf. Dukkanin waɗanda suke neman takarar gwamna an samu daidaito a cikin jam'iyyar. Ganduje ya bayyana haka ne a yayin da yake jawabi a gidan gwamnatin jihar a jiya Litinin, yayin da suka yi gangamin karɓar Gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC. Gwamna Abba ya yanke shawarar komawa jam'iyyar APC bayan tuntuɓar masu ruwa da tsaki da kuma makusanta a tsarin tafiyar da gwamnatinsa. Sai dai wasu daga cikin wato 'yan majalisar zartarwa da suka haɗa da kwamishinoni har ma da masu bashi shawara sun ajiye muƙami tare da zaɓar bin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Tuntuni dai ake zargin an samu takun saƙa tsakanin gwamnan da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ake ganin ya tsaya masa ya zama gwamna a shekarar 2023. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce dukkanin waɗanda suke neman takara ƙarƙashin jam'iyyar APC an samu ɗinkewar ɓaraka, wanda suka tabbatar da nuna goyon bayansu da sake zarcewar wato Gwamna Abba Kabir Yusuf wa'adi na biyu a shekarar 2027. Daga cikin waɗanda suka halarci taron har da shugaban majalisar dokokin jihar Kano da Sanata Barau I Jibrin, wanda yake mataimakin shugaban majalisar dattawa, da Alhassan Ado Doguwa da Sanata Kawu Sumaila da wasu jigajigan jam'iyyar APC a jihar Kano. An yi bikin karɓar Gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC, wanda ya yanki tikitin jam'iyyar a jiya Litinin. Matatar mai ta Dangote ta ƙara farashin litar mai bayan da suka rage farashin man na wucin gadi domin bikin murnar sabuwar shekara da kuma Kirsimeti a kwanakin baya. A halin yanzu gidajen man MRS da waɗanda suke alaƙar ƙud da ƙud da matatar za su dinga siyar da kowace litar mai akan naira 839 a dukkanin gidajen mai na faɗin Najeriya. Matatar dai ta sanar da ƙara farashin litar man daga naira 696 da kuma wato zuwa naira 799. A baya matatar ta rage farashin zuwa naira 699 domin samar da daidaito da kuma wadatar man da sauƙin zirga-zirga a sassan Najeriya. Sai dai zuwa yanzu matatar ta sanar da ƙara naira 100, inda take siyar da man akan lita naira 799 ga abokan hulɗarta. Da suke tabbatar da haka, matatar ta tabbatar da cewar akwai wadataccen mai wanda suke ci gaba da rarrabawa a Najeriya. Tuni matatar ke bugar ƙirji tare da cewar samunta ya taimaka wajen rage wahalhalun man fetur da ake fuskanta a baya. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta ce tana binciken wasu jami'an soji 16 Da ake zargi da hannu wajen kitsa yunƙurin juyin mulki da suka so kifar da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Hedkwatar ta ce tana binciken wasu manyan jami'an soji guda 16 da ake zargi da hannu a ciki. A cewar hedkwatar, yunƙurin da jami'an sojin suka yi ya saɓa da kundin tsarin mulki na wato da kuma dokokin aikin soji na Najeriya. Manjo Janar Sama'ila Uba, daraktan yaɗa labarai na hedkwatar tsaron, shine ya bayyana haka a Abuja, wanda ya bayyana cewar tuni aka kafa wani kwamiti da zai yi bincike dangane da zargin da ake yi na yunƙurin juyin mulkin. Ya ƙara da cewa ba a yi tsammanin samun hakan daga jami'an sojin ba. Idan za a iya tunawa, a watan Oktoban 2025 hedkwatar ta fitar da sanarwar kama wasu mutane, wato jami'an soji 16 da ake zargi da hannu bayan da aka yi ta yaɗa labarin cewar ana zargin za a yi yunƙurin juyin mulki a Najeriya. A wancan lokaci hedkwatar ta musanta, sai dai daga bisani hedkwatar ta tabbatar da batun a halin yanzu, wanda ta ce a halin yanzun tana gudanar da bincike bayan kamawa tare da tsare wasu manyan jami'an soji 16. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV, ko kuma ku bibiye mu akan labarai da wato ko kuma ku bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Kotun masana'antu a birnin tarayya Abuja ta umarci ma'aikata da ke birnin tarayya Abuja da su tabbatar sun janye daga yajin aikin da suka tsunduma tare da komawa bakin aiki. Ma'aikatan dai sun fara yajin aikin ne bisa zargin, wato bisa ƙin biyan su haƙƙoƙinsu wanda suka daɗe suna bin gwamnatin jiha, wato gwamnatin Abuja. Alƙalin kotun, Justice Emmanuel Subilim na kotun masana'antu ta tarayya da ke Abuja, ya umarci ma'aikatan da su dakatar da yajin aikin da suke yi tare da komawa bakin aikinsu. Idan za wato wannan dai na zuwa ne bayan da ministan Abuja Nyesom Wike ya buƙaci kotun da ta dakatar da ma'aikatan daga tafiya yajin aikin da suka yi tare da umartar su domin komawa bakin aiki. A cikin buƙatar da wato ministan ya aikewa da kotun, ya ƙalubalanci ma'aikatan da ƙungiyar ma'aikatan ta birnin tarayya Abuja da tafiya yajin aikin, wanda wato ya buƙaci kotun da ta tilasta musu komawa bakin aiki ƙarƙashin sashe na 18 1 cikin baka da e na wato kundin tsarin ma'aikata. Alƙalin kotun ya bayyana cewar ƙin biyayya ga umarnin na komawa bakin aiki ya saɓa da sashe na 18, wanda ya jaddada cewar ya kamata a fifita buƙatar al'umma da zaman lafiya, wanda ya buƙaci su dakatar da yajin aikin. Sannan kotun ta ɗage zaman kotun zuwa ranar 25 ga watan Maris ɗin 2026 domin sauraron ƙarar. 'Yan bindigan da suka yi yunƙurin garkuwa da wato 'yan bindigan da suka yi garkuwa da masu bauta a jihar Kaduna sun buƙaci a ba su kuɗin fansa da ya kai naira miliyan 250 da kuma babura guda 20 a matsayin fansa. Mai unguwar Kurmin Wali, Ishaku Ɗan Azumi, shi ne ya bayyana cewar aƙalla akwai masu bauta 177 daga ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna waɗanda suke tsare a hannun 'yan bindigan, kuma aka buƙaci a ba da kuɗin fansa da ya kai naira miliyan 250 da babura 20. Da yake zantawa da manema labarai a jiya Litinin da daddare, mai unguwar ya bayyana cewar sace mutanen an yi ne a ranar Lahadi 17 ga watan Janairu yayin da masu bautar ke tsaka da bauta a cikin coci. Ya ƙara da cewa cocinan da abin ya shafa akwai Cherubim da kuma Seraphim ta ɗaya da ta biyu da kuma Evangelical Winning All ta wato da ke ƙarƙashin ECWA. Wato da yake ƙara bayani a kai, ya ce 'yan bindigar sun zargi al'ummar Kurmin Wali da sace babura guda 17 wanda wato wanda aka rasa a lokacin da jami'an soji suka kai wani hari a yankin. Ya ƙara da cewa 'yan bindigar sun tilasta musu biyan babura guda 20 da kuma kuɗi da ya kai naira miliyan 250 kafin su saki sauran mutanen da suke hannunsu. Mai unguwar ya tabbatar da cewar fiye da mutane 100 har yanzu suna tsare a hannunsu, wanda ya buƙaci ɗauki daga mahukunta. Tuni dai jami'an tsaro suka bayyana cewar sun bazama domin ganin sun tabbatar da kuɓutar da su. Da farko bayan garkuwa da mutanen, jami'an tsaro musamman na 'yan sanda a jihar Kaduna sun musanta zargin, sai dai daga bisani sun tabbatar bayan da wato tare da shan alwashin kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.